Assalamu alaikum al'ummar ƙasar Dukku. Muna taya juna murna bisa cikar shekara cur da kafa ƙungiyar ci gaban ƙasar Dukku, Dukku Community Progressive Association, DCPA. An kafa ƙungiyar ne domin neman ci gaban ƙasar Dukku. Ƙungiyar ta fara aiki ne akan rijistan katin zaɓe kyauta, kuma ta gabatar da aikin a cikin gari da yankuna. A karon farko, ƙungiyar ta gabatar da aikin rijistan katin zaɓe a harabar makarantar Abdulkadir Haruna Rashid Model School, Dukku Central, a ranakun Asabar da Lahadi bisa taimakon membobin ƙungiya. A karo na biyu, ƙungiyar ta gabatar da aikin rijistan katin zaɓe a makarantun Manga Primary School, Magaji Isa, Dukku West, Dukku Central da Balu Primary School bisa taimakon Dr. Bello Mai Gari, wakilin ilimin Dukku, da shugaban ƙaramar hukumar Dukku Alhaji Jamilu Ahmad Shabewa, wazirin Shabewa. A karo na uku, ƙungiyar ta gabatar da aikin rijistan katin zaɓe a ƙasar Hashidu bisa taimakon Injiniya Sa'id Umar Mai Gari, wazirin Hashidu. A karo na huɗu, ƙungiyar ta gabatar da aikin rijistan katin zaɓe a masallacin Balu da garuruwan Guli bisa taimakon Hajiya Risikatu Ladi Ahmad Kashalla, MD Aso Savings, Abuja. A karo na biyar, ƙungiyar ta gabatar da aikin rijistan katin zaɓe a ƙasar Kunɗe da Gombe Abba bisa taimakon Dr. Bello Mai Gari, wakilin ilimin Dukku, sai dai aikin ba a yi nasarar cimma shi ba. A karo na shida, ƙungiyar ta gabatar da aikin rijistan katin zaɓe a ƙasar Daminya bisa taimakon SA Mala Umar Daminya da kansilan Kunɗe. Sai aikin rijistan katin zaɓe a garin Bamba bisa taimakon shugaban ƙaramar hukumar Dukku Alhaji Jamilu Ahmad Shabewa, wazirin Shabewa. Jama'ar garin Bagadazan Fulani su suka ɗauki nauyin aikin rijistan katin zaɓe a garinsu. Sai aikin rijistan katin zaɓe a ƙasar Bani Gayi bisa taimakon Honorable Muhammadu Gambo Magaji, kwamishinan kuɗi na jihar Gombe. Ƙungiyar ci gaban ƙasar Dukku ta gabatar da tarurrukan wayar da kai dangane da muhimmancin yankan katin zaɓe a garin Hashidu da harabar makarantar Dukku Central, Kunɗe, Gombe Abba, Daminya da garuruwan Guli bisa taimakon wazirin Shabewa, wazirin Hashidu, Dr. Bello Mai Gari, Hajiya Risi, Mala Umar Daminya da kansilan Kunɗe. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ta bibi ayyukan tonon rijiyoyin burtsatse wanda suka hada da rijiyar burtsatsen Dr. Bello Mai Gari a cikin gidan mai martaba Sarkin Dukku, da rijiyar burtsatsen Alhaji Jamilu Ahmad Shabewa da ke kan Gawa, da rijiyoyin burtsatsen Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, sai rijiyoyin burtsatsen Honorable Abdullahi El Rashid, magatakardan Dukku. Ƙungiyar ta dubo aikin Wawa Zange, ruwan Mayo Lamido da ruwan Busta. Ƙungiyar ci gaban ƙasar Dukku ta nemi a gyara gadan Gombe Abba, sannan a ƙarisa aikin hanyar Gombe. Ƙungiyar DCPA ta gabatar da rijistan ɗalibai mata zalla bisa taimakon Hajiya Risika Tuladi Ahmad Kashalla. Haka kuma ƙungiyar ta biya ma wasu marayu da ƴaƴan marasa galihu kuɗin makaranta bisa taimakon Honorable Aishatu Umar Mai Gari, kwamishiniyar kimiyya da fasaha na jihar Gombe, da Barista Umar Salama da Alhaji Sani Abdullahi Sambo, tare da ɗinka ma wasu yara kayan makaranta da saya musu littattafa. Ƙungiyar ci gaban ƙasar Dukku ta jagoranci Jauraban Lule, Gororo da Kuni zuwa gurin mai girma Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali domin neman sanata ya samar da ruwan sha a yankunansu. Haka kuma ƙungiyar ta nemi mai girma Honorable Aishatu Jibir Dukku ta samar da hanya daga Wuro Tara zuwa garin Yole. Ƙungiyar DCPA ta nemi a samar da motar kashe gobara a ƙasar Dukku. Ƙungiyar cigaban ƙasar Dukku ta gabatar da aikin gayya a tashan Albaru bisa taimakon Honorable Bala Abdullahi El Rashid, magatakardan Dukku. Haka kuma ƙungiyar DCPA ta iya ƙoƙarinta wajen ganin an kawar da matsalolin babban asibitin cikin garin Dukku tare da samar da ƙarin likitoci. Idan akwai abin da na manta, sai a gafarce ni. Umar Baba Goro, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar cigaban ƙasar Dukku. Bisalam.